Akwai abubuwan da aikin maza ne, akwai kuma wanda mata ne suke yi, kamar misalin aikin sanya tasoshi a jikin kayayyakin doki. Matan akwai yara, akwai 'yan mata da kuma matan aure da suke gudanar da wannan sana'a.
Sunana Sadiya Aminu, na fito daga unguwar Bakin Kasuwa, Kwarin Mabuga. Ina sana'ar sa tasa, wato kenan jalala, kayan doki. Aƙalla na shekara 5 ina sana'an nan. Na koya wa mutane da dama wannan sana'a tamu. Duk wanda ya ganta zai yi sha'awar shi ma ya koya, kuma za mu koya masa. Gaskiya wannan sana'a tana da rufin asiri sosai. In kana yin wannan sana'a ba za ka taɓa takaici a rayuwarka ba. In kana neman abu ba sai ka tambaya ba, amma ka da kanka ma za ka iya biya wa kanka buƙata. Gaskiya na samu nasara da dama, tunda na yi abubuwa da yawa da wannan sana'a tawa da kake gani ina yin ta. Da rufin asiri a cikinta sosai da sosai. Gaskiya kamar buƙatar ka haka ta kuɗi in ta taso maka, za ka yi nasara, za ka yi buƙata a kanta. Da kuma ɗan abin da ba a rasa ba, wani zubin ma ɗan kuɗi haka dai ka ji su a hannunka, kan ka tambaya an maka.
Sunana Isa Auwalu Bakin Zuwo. Sana'a ta aikin kayan dawaki da kuma riguna haka na silke da hula. Aƙalla dai yanzu na kai shekara 8 da wannan sana'ar ina yin ta. Kuma na koyi wannan sana'ar ne a wajen Sule, Suleiman Ɗan Bushuri. Shi ya koya min wannan sana'ar. Har na iya kuma nake yi da kaina tun yana koya min. Gaskiya wannan sana'a tamu tana da rufin asiri 100%. Tunda za ta rufa ma asiri har ka rufa wani ma asiri da ita. Kuma ka taimaki kanka kuma ka taimaki wani da wannan sana'ar. Ƙalubalenta illa yanayin yadda za ka zauna ka sarrafa kayan, ka zauna ka yi aikin. Gaskiya matasa ya kamata su riƙe sana'a ko ya take, kuma su riƙe ta hannu bibbiyu 100%. Domin za ta taimake ka har ka taimaka wa wani. Ita sana'a tana da muhimmanci kuma tana da kare mutunci a ko'ina, duk inda ka shiga, matuƙar kana da sana'a.
Sunana Aisha Aminu, unguwarmu Maƙera. Gaskiya zan yi shekara 5 aƙalla ina wannan sana'a. Gaskiya mun samu alkhairi sosai na game da wannan sana'ar sosai. Kamar ta fuskar kayan kwalliya. Idan muka samu sana'ar, mukan siya da kuɗin sana'ar, ba sai mun ce a siya a gidanmu ba. Don aƙalla na koya mutum sama da biyar. Har matan aure su ma suna yi, ba iya 'yan mata kawai ba. Ina da burin in ci gaba da sana'ar har zuwa gidan mijina, insha Allah. Matsalar ta shine sa zare. Idan ka so za ka sa zare, idan allura 'yar ƙarama ce, to a nan ake samun matsala. Ya kamata 'yan mata da matan aure su riƙe sana'a saboda dogaro da kai. Ba sai sun zauna an musu abu ba. Gaskiya ita wannan sana'a akwai sauƙi, saboda a zaune za ka yi abakka. Fata na shine in ci gaba da wannan sana'a har zuwa tashi na, wato gidan aure. Ina wannan sana'ar.
Da farko sunana Zainab Ahmad. Sana'ata ita ce aikin doki. Tana da muhimmanci sosai, ana samu da ita. Na fara da daɗewa ne. Na fahimta abubuwa da dama. Abubuwa irin in za a siya abu, ina siya. Zan yi kira da su dage su bunƙasa, su dinga nema da na kansu ba sai an musu ba.
Sunana Abubakar Ɗahiru 'Yan Garba, 'Yan Awaki. Eh, gaskiya an ɗan samu wani lokaci, an ɗan daɗe ana yin wannan sana'a. Wannan kama zuru ne. Eh, da akwai Kamar waɗannan yaran da muke yi tare da su. Eh, alhamdulillah, akwai rufin asiri mai yawa a cikin wannan harkar tamu. Eh, gaskiya ina kira ga 'yan uwana matasa da su riƙe sana'o'inmu na gargajiya wanda muke ta samu muna ɗan rage wahalhalunsu. Da wani abun duk da hannu ake yi, da hannu ake yi, to amma yanzu an samu wasu ƙarafuna da Turawa da muke ɗan haɗawa da su muna aiki da su.
Sana'ar kayan doki tana da tasiri sosai ta fuskoki da dama, domin bayan samar da aikin yi ga matasa da bunƙasa tattalin arziki, to kuma tana taimakawa ƙwarai ta fuskar ci gaba da raya al'adunmu na gado, waɗanda suke da tasiri ba ma kawai a nahiyarmu ta Afirka ba, har da nahiyar Asiya da Turai.
Yanzu mu ƙoƙarin da muke yi a ciki shine mu dai mun ɗaura ɗamarar Allah da muna nan muna ci gaba da harkoki kamar wanda suka shafi gargajiya. Kuma duk lokacin da za mu yi wa mutum abu, za mu ɗan shigar da gargajiyar. Ko da dai sai dai mu yi kamar constructing ɗinsa, mu rage mata kamar ƙarfi in yana gudun nauyi, a yi gargajiyar amma ta zama ba nauyi. Dama wanda su ne kusan abin da ake gudu. Su gudun nauyin da suke yi kusan ai ya taimaka wajen rashin gabatar da kaya. Saboda kana da abu original na gargajiya, in ka ba mutum sai mutum ya ce ya man nauyi. Kaga sai ka ɗau na zamani. Daidai da alkyabban nan da kake gani, akwai alkyabba ta mulifi ta waje ainihin usur. Amma wani sai ya ce ya fi son ta lesar wacce za a ɗan yi mata aiki saboda ba nauyi. To kaga kana da guda 10, wannan kana da guda 100, kaga 100n nan ta ƙare, 10 ba ta ƙare ba. Dole kai ƙoƙarin ka ci gaba da yin wannan wacce take ƙarewa da wurin. Don haka su suka ba da wannan gudunmawar. Mu masu aiki ba laifinmu ba ne. Don idan laifinmu ne, idan mutum ya zo ya ce yana son kaya na gargajiya yau, dole sai an masa. Gobe wani ya zo ya ce yana so, dole sai an masa. To in ka yi sai a ringa gudun abu saboda wahalhalu.
Sunana Aminu Bala Ibrahim Durumin Iya, wanda aka fi sani da Makulado. Ni dai na farko mahayi ne cikakke wanda duka wanda ka ambaci sunana a garin nan zai wahala wani ya ce bai san ni ba, ko yaro ko babba. Kuma ina da dawaki nawa na kaina, ba na wani ba, ba na aro ba. Kuma al'adar nan na taso na ganta tun iyaye da kakanni ana yin ta. Shi ne ni ma ta ƙawata ni, ta bani ƙarfin gwiwa na in taso ni ma in shiga cikin wannan al'ada da ake yi ta ƙasar Hausa. Na farko, tun da na fara hawa doki, na fara hawa doki irin kilisa, ana bani ina ɗan kewayawa in dawo, har ta kai da ana jana, har ta kai da ni ma akan iya bani na tafi da kaina na je na dawo. Har na fara hawa kilisa, na fara hawa angwanci, sannan na taho zuwa hawan sallah. To a kan hawan sallan nan farko abin da na fara sawa, na fara yin mori. Shine ka saka babbar riga, ka saka jauha, ka saka kamun ƙafa, ka saka sumbatse, ka kawo harsa ka saka ta, ka zataye takobinka, sannan ka hau doki ka fita cikin ikon Allah. Daga nan sai na ga ina sha'awar saka lifidi. Shi ma haka tun ina ƙarami da na taso nake saka lifidi. A cikinmu da wanda ma muke sakawa, mu biyu 'yan ƙanana, mu ne 'yan ƙanana wanda aka fi sani ma muna saka lifidi tun 'yan ƙanana. Daga ni sai wani yaro ji ɗan gidan garkuwar lifidi, muka fara saka lifidi muke hawa. To daga nan sai na ga ina da sha'awar sa silke, shi ma abin yana da ƙawata ni. Shi ma shine na fara zuwa na fara sa silke, ka sa jauha, ka sa amarin muzuru, sannan ka kawo rigar silke ka saka, sannan ka kawo hamilu ka saka, ka kawo kwamantaka ka saka, sannan ka rataye takobi, ka kawo harsaka ka saka ko kuskus, ya danganta da abin da yake baka sha'awa yake ƙawata ka da irin yanayin adonka, sannan ka fito.